أدراف وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفاء وأجنب سر إن تبسم ينجالي كحرب غمام أو لك البرق الماء وآفته أزم لشار ترجل وقابض درب ساكت فهو يشاء وأذانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرفع وينظر الأذى والأرض قليما يسوق سحابا والملائكة ترفع وجيد رسول الله يشبه دمياتا إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع وكاللؤلؤ المكنون والمسك أرقوه ومثل رسول الله لم يعذب الماء وأعلم خلق الله عدل خلقه من الناس أسقى بل من الناس أجداء ويغلب للأهلين يكسب نالاه ويبدأ لاما وهو للثوب يركاه أشد حياء وهو يأتي لمن داء ويغلب للمولى إلى الحق يرجع ولم يتورع عن حلال ولو هالا ولم تلفه في قالب الوجه يشبع ويركب آيانا جوادا ومرات إمارا وهنا راجلا يتكلم كذلك في الملبوس والطيب فائح يجالس أقواما والأسواد ترفع ويلزم آيانا يولف مرات وما أبى ملكا قد بشان أرفع وما أقر المسكين يلو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق الماء أكرمه المولى جل كرامات وكسسه من للخلائق ينفع عليه صلاة الله من شريك وغنى الحمامات على كل تجاء وما رد الدار عن ساعة الذي يذرف أمداء ويزدو ويزجاء وآل وأصحاب مدى كل شيء برق بلانا والمرابئ الماء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهضر ولتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله دونا سافية العميس biyar ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 22 ga watan goma miladiya 2020, cikin wannan wato taska ta maulidin manzo Allah da take zuwa daga wannan zawiya da take unguwar Tudun Wada a cikin karamar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Kuma dangane da masu tarawa akan shafi na isar da saƙon manzon Allah akan shafi na Facebook zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Umaru Abdullahi, duka za su iya tarawa a irin wannan lokaci na ƙarfe 7 da kamar minti 40 ba kaɗan haka zuwa lokacin da Allah ya kaddara. Muna cikin Karanta tarihi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. To yan uwa, muna cikin wato tattaunawa akan halayyar manzon Allah. Halayyar manzon Allah, idan mun yi koyi ko kaɗan ka samu ka kamanta abin da ka koya daga tarihin rayuwar manzon Allah, Allah zai wa rayuwarka albarka, kuma za ka ga ci gaba, domin shi manzon Allah shine alƙibla wadda Allah ya ajiye wa halitta gaba ɗaya. Saboda haka za mu ci gaba cikin wannan halayya ta Sayyidina Rasulullahi. Fatan mu Allah ya azurta mu da koyi da Sayyidina Rasulullahi. Malam ya ci gaba da cewa bayan ya gaya mana cewa manzon Allah yana lura da al'umma sahabbai, yana baiwa kowa aikin da ya fi dacewa da shi. Jiya mun yi takaitaccen jawabi akan wannan, wanda a rayuwar addini da rayuwa ta duniya da za a ajiye wannan ba da haƙƙi ga mai haƙƙi da an zauna lafiya. Duk fitintunan da kake samu suna ta afkuwa, an ajiye wata amana ne ba a muhallinta ba. An baiwa wanda bai iya ba an ce ya iya, wanda ya iya kuma an take shi, an danne shi, yana da haƙƙi an danne masa haƙƙinsa. To wannan duka koyarwar manzon Allah aka saki. Ita koyarwar manzon Allah ba wai lallai wai musulmi kadai kadai ake gaya ba, al'umma manzon Allah al'umma ce ta aya gaba ɗaya. Ko wanda ba musulmi ba yayi wani abun da yake dama manzon Allah ya tabbatar da shi, Allah sai ya shiga cikin lamarinsa ya dinga bashi ci gaba, ya dinga bashi ci gaba, ya bashi ci gaba, kuma babu yanda za ka yi, ko da yake shi ba musulmi ne ba, sai Allah ya ta bashi ci gaba saboda yayi wani abu wanda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi. To yana daga cikin dai hali na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa yana da kyauta, yana baiwa mutanensa kyauta, sahabbansa. Wannan kyautar ta jajjawo hankalinsu, domin kyauta tana jawo hankali, tana ƙara soyayya. To shine malam zai ci gaba da yau akan cewa yamna'u lisanahu amma la ya'nihi, shine inda za a tashi. Manzo Allah yana kame harshensa daga abin da duk ba ruwansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya hadisi akan wannan, ya gaya wa duniya ya ce min husnil islamil mar'i, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyawun musuluncin mutum, mutum yake barin abin da babu ruwansa. Da yawa mutum yakan shiga cikin abin da ba ruwansa, wannan dalilin shiga cikin abin da ba ruwansa, abin da yake da ruwa da shi kuma ya zo su ɓace masa. Shine abin da malamai suke cewa man ishtagala bima la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi. Wanda duk ya shagalta da abin da babu ruwansa, to abin da yake da ruwa a ciki kuma zai zo ya asararsa. Ga abin da ya dame ka, ka duba a cikin rayuwarka abin da zai baka ci gaban addini da rayuwa. Duk inda ka zauna ka ga gurin nan ba ilimi na addini ba ne, ba ilimin zamani zai a nuna ma, ba sana'a ba, ba wani abu, to shaci faɗi ne kawai, tashi ka bar gurin, ka je ka yi kanka kiyamul laili. Shi manzo Allah yana kamewa daga abin da babu ruwansa, kuma ya umarce mu da haka. Sai halayyan manzon Allah ta gaba, wa yukrimu karima kulli qaumin wa alaihim yuwallihi. Manzo Allah saboda tsarin tafiyar da rayuwa ta al'umma da kallon halayya al'umma, yana girmama mai girman kowace al'umma. Wato idan tawaga ta zo masa ta musulunta, ta kawo masa ziyara, sai ya ce ina hakiminku ko ina sarkinku ko ina shugabanku, shi yayyo tawaga yana ina, sai manzon Allah ya girmama shi, sai ce to na tabbatar muku da tunda shi ya jawo ku ya kawo ku tawaga, to na bar muku girman nan yana gurinsa. Ka kalli hikima ta sayyidina Rasulullahi, domin canja shugabanci yana kawo matsala a cikin al'umma. Duk lokacin da aka ce ga jagora shugaba kuma ya yi biyayya, sai ka ce to ka tumɓuke shi ka ba wani, kuma ba tare da laifin wancan ba, to ka kawo fashalu. Domin ɗan adam yana da son shugabanci tun da kakansa babansa shine Annabi Adamu, an ce wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan khalifa da Allah ya ce da Annabi Adamu, to yayan Annabi Adamu mutane in sun zo duniya kowa so yake a ce ya mallaki inda yake. Haka halayya ɗan adam take, saboda halin babansa ne. Tunda an ce babansa shine halifa, to jin da za a je ɗan adam yana son a ce to shine kaza, shine kaza, shine kaza. Wannan halayya ce ta ɗan adam. To Annabi sallallahu alaihi wasallama masani ne na ciki da waje, na farko da ƙarshe, sai ya girmama mai girman kowace kabila, kuma sai ya ce shine jagoran ku, maimakon a ce ya tumɓuke shi ya kore shi. Kaga manzan Allah kenan. To wannan koyi ne. Yace wa alaihim yuwallihi, sai ya ce shine shugaba. Ai kaga Maulan mu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala da yake cewa alayhi salatu lillahi summa salamu udi'uka hazawi bin ahli rasula, ina bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kaman daura takalmi takalmi. Sai gashi mu dai a nan Najeriya, Shehu Ibrahim inda ya sauka, inda aka karɓi bakuncinsa, aka nemi ya zo Najeriya, gidan sarkin da ya fi kowane sarki a Najeriya ne. Dan sarkin Kano ya fi kowane sarki a Najeriya. Wani zai ce ina sarakan Sokoto? Sarakan Sokoto da darajarsu da girmansu da kakan nan nasu Shehu Usman Dan Fodiyo suna da alfarma ta ɗaya, amma a kwarjini da iya gudanar da mulki sai Kano. Ba don muna 'yan Kano ba. Shehu Yusuf Maitama Sule ya taɓa da wani labari, na sha ba da shi. Wani mutum ne yake zuwa Sokoto duk lokacin da babbar sallah ta yi, yana kawo raƙuma wanda ake layya da su. To tsarin gudanar da sarautar Sokoto ba su da matakai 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 na a nuna ma mulkin tsantsa irin Kano. Wannan buzu da ya je zai karɓi kuɗin raƙumansa, har fada yake zuwa da takalma ya taka, ya zo ya ce ba mu kuɗin raƙuman mu mu tafi. To ran na aka ce sarkin musulmi na wannan lokaci ransa sai ya ɓaci, sai ya ce bari mu nuna buzun nan hankali. Ya ce kai tafi Kano ka karɓi kuɗinka. Da ya zo Kano, sallaman Kano ya girmama shi, shi yake ma sallaman Kano shine sarkin Kano. Tun daga gurin sallaman Kano ya fara ganin canji, shi ake shine sarkin Kano. Ran da zai tafi kawai an yi zaman fada kawai sai ya tafi fada da takalmi, shi ake irin wanda ya baro ta Sokoto ce. Kafin ya karasa wani wawan sarki ya kifar da wannan buzu, ya dama dama da shi, aka cece shi da kyar. Shi ne sallama ya ce ai ba a yi wa sarkin, ba a yi wa sarautar Kano irin wannan. To daga ƙarshe dai da zai tafi aka yi masa 19 ta arziki fiye da ta Sokoto. Wannan fa in ji Yusuf Maitama Sule dan masanin Kano, Allah ya masa rama, shi ya faɗi wannan labari. Ka san ku a cikin fada yake. Shine da aka bai 19 ta arziki, ga girma da sallama ya masa tun a farko ke ganin ko sallama ne sarkin ya ga ba irin wancan bace, amma kuma da ya je zai kawo wasa ya ci duka, nan ma ba irin wancan ba. Shine da ya koma Sokoto ya ce ba kwa sarauta, ga inda ake sarauta can. To sarkin da ya fi kowane sarki kwarjini shine Sarki Abdullahi Bayero, mahaifin Ado Bayero, mahaifin Khalifa Muhammadu Sanusi, shine mai masaukin Shehu Ibrahim. Kaga wai kurimu karima kulla qaumin, kaga koyi ne na manzon Allah. Ina fata fahimci wannan. Shehu Ibrahim kuma bai gushe ba sai da ya ce Alu Bayero minni wa ana min Alu Bayero, mutanen gidan Bayero nawa ne kuma ni nasu ne, su ne ni, ni ne su. Da ƙarshe ma sai da ya naɗa Muhammadu Sanusi na farko, ya ce shine khalifarsa, shi zaki kira Muhammadu Sanusi khalifa. Kaga a nan koyi da waye? Koyi da manzon Allah ne. Wai kurimu karima kulli qaumin wa alaihim yuwallihi. Sai ya ce tunda Sanusi dan Abdullahi Bayero ne, sai ya ce gashi nan na sa muku shi khalifa, wa najjini wa najjini kuwa mi ma'a Sunusi wa kaza a qawani. Kaga koyi ne da manzon Allah. Wato yana tabbatar maka baitinsa da yake cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la qura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Kullun haka zaka ji yana faɗa akan janibin sayyidina Rasulullah. To hali ne na manzon Allah. Shi daman dai makasudin maulidi ka ji halin manzon Allah kai koyi da shi. Mun sha faɗa makarantar maulidi ma'anarta kenan, a karanta ma masoyin Allah, habibi habibullahi taha Muhammad, wa zaka dawabul qalbi in daqa umare. So masoyina masoyin Allah, in ka so abin da Allah yake so ka huta. Allahumma ij'al mani fi ma tuhibbu.
Amin.
Shine abin da ya ce wa alaihim walli. Sai ya ce wa majalisuhu majalisu ilmi, majalisar manzan Allah majalisa ce ta ilimi. Wato majalisar manzan Allah majalisa ce ta ilimi. Ai nan kwa daman ilimi yake. Je wato wal ilmu fiha muqassamu, taraddada Jibril aminu li ahliha wa mika kariman wa mika'il wal amru ajsamu. To majalisa ce ta ilimi wa haya'in, majalisa ce ta kunya. To yana da kyau duk inda ake majalisi na manzan Allah, ya zama majalisi ne da za a zo a yi magana ta ilimi. Kaga da'irar maulidi za ta shigo kenan. Ba daidai ba ne mutum ya zo da sunan maulidi ya dinga a faɗar abin da ba ilimi ba ne, shaci faɗi ne. Lallai ɗan maulidi su yayi wannan. Duk abin da ka danganta shi da manzan Allah, to fa ka sani shi fa manzan Allah dan sako ne daga Allah. Allah ya ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Komai akan ilimi yake. Majalisar manzan Allah majalisa ce ta ilimi wa haya'in, ko majalisa ce ta kunya. Kunya tana daga imani, imani yana daga kunya. Domin hadisin manzo Allah ya ce innal haya'a wal imanu qurina idza rufi ala akharu rufi ahaduhuma. Da kunya da imani an tufke su, An gwame su a guri guda. Idan aka ɗauke ɗaya, to an ɗauke ɗaya. Wanda ya ce ba shi da kunya, to ba shi da imani. Allah ya ba mu imani, Allah ya ba mu kunya. Manzan Allah mai kunya ne. Wa sabrin, majalisar manzan Allah majalisa ce ta ɗaukan haƙuri. Saboda haka a nan kaga duk inda muka zo muka haɗu muka zauna, to wajibi ne mai haƙuri da juna. Wala Allah wani zo ya taka ka bai gani ba, wataƙila wani yana kusa da kai ya yi abin da ba daidai ba ne, to sai kai haƙuri. Majalisar manzan Allah majalisa ce ta haƙuri. Wa amanatin, kuma majalisar manzan Allah, kaji fa yanda ake gaya ma, majalisin manzan Allah majalisi ne na amana. Kada ya zamana ana majalisi na makaranta ko kuma wani jilsa ta al'umma, wani ya yarda abinsa a nema sama da ƙasa a rasa. Abun mamaki, a cikin tarurruka na addini sai ka samu wai a cikin taron addini wani ya shiga satar waya ya zo. Ai wani abun mamaki ne, ba halin manzan Allah ba ne, ba koyarwar manzan Allah bace. Koyarwar manzan Allah bata nuna rashin amana ba, amana ta nuna. Saboda haka majalisin manzan Allah majalisi ne na amana. Saboda haka amana a majalisi, duk abin da ka tsinta ka yi cigiya, ba ma ka ɗauna wani ba, ba ma ka ɗauna wani ba. Majalisi ne na amana. Wa ma kana misal zalika, da kuma abin da ya kasance ma misalin haka, da abin da ya zama misalin haka. Wato duk abin da yake halin alhairi, to a gurin majalisin manzon Allah ake samun sa. Lallai ya zama na mu koyi amana a duk inda majalisar mu take. Allah ya bar mu cikin haka dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Sai malam ya ce to ga wani halin ma, wa kana sallallahu alaihi wasallama la yuqabilu ahadan bi makruhin. Manzo Allah ya kasance bai taba fuskantar wani mutum da abin da baya so ba. Yana so, ana so mutum a cikin halayyarsa da al'umma. Annabi ya riga ya gama ba da wata ka'ida a cikin wani hadisi, kalma wajiziya, takaitacciyar kalma. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. An fa gama magana daga nan. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa kansa abin da yake so wa ɗan uwansa. Idan alhairi kake so wa kanka, ka so wa ɗan uwanka. In ba ka san sharri ya same ka, kar ka so sharri ya samu waninka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya fuskantar ɗaya daga abin da manzan da mutum baya so. Ka kula kai al'umman manzan Allah, kai musulmi da kai muke, wato umuman da duk wani musulmi yake. Kada ka fuskanci wani mutum da abin da baya so. Duk abin da ka san kai ma in amma baka zo, to kada ka yi wa wani. Hatta suna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun faɗa a jiya, yana kiran sahabbai da sunan da suka fi so. Duk sunan da ka fi so, manzan Allah da shi zai dinga ma kirari, saboda iya tafiyar da al'umma sallallahu alaihi wasallam. Sai ina sai ya ce wato wala yujzi sayyi'ata bi sayyi'ati. Kuma yana daga cikin halin manzan Allah har yanzu baya saka mummuna da mummuna. Idan aka yi masa mummuna sai ya yi kyakkyawa, kuma haka ya umarce mu sallallahu alaihi wasallam, saboda shine cikar mutum. In an maka mummuna ka yi haƙuri ka saka da kyakkyawa, sai ka mallaki al'umma su zama sirikanka, kunya ma suke ji taka kaya afuwa. Amma ba haramun ba ne in aka cuce ka ka ce sai ka rama. Allah ya ba da wannan ƙofar. Allah ya ba da dama cewa in an cuce ka amma mummunan abu ba laifi ba ne in ka rama daidai da abin da aka cuce ka. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha, sakamakon mummuna in an maka kai ma ka yi irin ta kwabo da kwabo. Amma wa man afa wa salaha ne ce fajaruhu alallah, wanda zai ce yayi afuwa ya nemi a zauna lafiya, to ladansa gingime man ladansa yana gurin Allah. To shi manzan Allah ladan Allah ya nema, yake yin afuwa, yake wato kawo salaha sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Walakin ya afu, manzan Allah yana yin afuwa. Annabi afuwa yake yi. Idan kana neman afuwar manzan Allah, kaɗan daga cikin afuwar manzan Allah, Allah gafarta malam, kai mai sauraro na, mai kallo na a yanzu a duk inda kake, da mai ji na wanda zai ji ta hanyar isar da sako nan gaba ta WhatsApp ko YouTube, wato manzo Allah an je yaƙin Gadafana. Da aka je yaƙin Gadafana, bayan an dawo, to an ɗan samu wato gajiya, sai aka zo za a yi sansani, za a aje zango da sahabbai cikin garjin rana. To kowane sahabi sai je ya kama inda zai je i zauna.
Sai aka ga wata inuwa mai ganye lib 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 lib, sai aka baura manzon Allah ita. To a lokacin, a yanda wannan sira ta zo, an yi yayyafi jikin, wato kayan jikinsu ya ɗan jike, shine manzon Allah ya cire wato sutura sai shanya, sai ya huta a jikin wannan, a gindin wannan bishiya. To yana nan yana kailula, yana kailula, akwai wani jagoran kafirai wanda ake kiransa Gaurasu, sunansa Gaurasu, wasu sun ce Dusuru sunansa. Saboda haka sai ya hango manzan Allah shi kaɗai tal a nesa, sahabbai kowanne ya kama inda zai zauna. Sai ya lallabo, ya lallabo shi wannan Gaurasu, sai ya zo sai ya ɗauki takobin manzan Allah. Da ya ɗauki takobin manzan Allah, sai ya zare takobi a gaban manzan Allah, ya ce wane ne zai kare ka yanzu? Ba sahabban naka, yanzu waye zai kare ka? Sai manzan Allah ya ce Allah. Annabi yana cewa Allah, take wannan kafiri Gaurasu ko Dusur ya shiga makyarkyata, kawai sai takobin ya faɗa a hannunsa. Manzo Allah sai ya ɗau takobin, shi ma ya ɗaga shi, ce to kai kuma zai kare ne? Ce kana da mutunci, kana da afuwa, ba ka saka mummuna da mummuna, afuwa ka gada, afuwa ka yi. Ce to na yafe ma. Take tafi cikin jama'a sai ya ce jama'a ku musulunta, na zo daga gurin shugaban masu afuwa. Manzon Allah kenan. Manzon Allah ne a cikin afuwarsa. Balarabe ya zo yana neman maula, domin da maula za fasara da Hausa dan a gane, mutum ya zo neman alfarma a gurin manzan Allah akan a auna masa alkama ko abincin rayuwa, amma idan ya zo sai ya ci kwalon, manzan Allah ya jawo shi ya ce ba ni daga cikin dukiyar Allah, ai ba taku bace, ba ni daga cikin dukiyar Allah, ai ba taku bace. Manzan Allah ya ce to ka yi haƙuri, to ai kuma ni ka ci kwalata zan rama. Ce a ai baka rama. Ya ce to auna masa. Sai na Umar ya hankoro kamar za a buge wannan aribi. Manzo Allah ya afuwa. Haka wani ya zo ya ce sun yi alkawari da manzo Allah, ya ba manzo Allah rance, ya zo ya ce a bani bashi na, ku daman ƴaƴan Bani Abdul Muttalib mutane ne masu taurin bashi, ya farfaɗin mugayen maganganu. Sai na Umar ya hantaro zai make shi, manzo Allah ya ce a'a, abinda nake so Umaru, kamata ya ka ce ni din in dinga biyan bashi, duk da ma ai lokacin ma kai ai lokacin ma bai yi ba, lokacin ma bai yi ba kuma, amma cin kwalata da kai zan rama. Ya ce ai baka ramuwa. To shine manzo Allah ya ce to a bashi bashin sa, kuma kai Umar tsorata shin ma da kai a biya shi diya, a biya shi diya. So kaji di sanin haƙƙin ɗan adam kenan, ka tun da ka firgita shi sai an biya shi diya. To manzon Allah kenan. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a cikin afuwarsa zai je Ɗa'ifa, mutanen Ɗa'ifa su tattaro ruwan duwatsu su jajjefe shi, mala'ikan dutse take ya sauka ya ce ya Rasulullahi, yi izini mu cicciko duwatsu mu kifar da garin. Sai ya ce a'a, Allahumma ahadi qaumi, ni abin da zan ce Allah ya shiryar da al'ummata, fa innahum la ya'lamuna, saboda ba san ni ba. Shi ko almar'u adu ma jahila. To manzan Allah ne afuwa ne, Allah ya gadan mana da wannan afuwa dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wa yasfahu, yana kawar da kai saboda ya san halin halitta, ya san halin halitta sallallahu alaihi wasallam. Wa ma daraba biyadihi shay'an qaddu. Mai kawo sirar nan ya ce annabi bai taba dukan wani mutum da hannunsa ba, annabi bai taba marun kowa ba, annabi bai taba dukan kowa ba sallallahu alaihi wasallama, illa fil jihadi, sai a fagen yaƙi. Kuma a yaƙin ma mutum ɗaya manzon Allah ya hallakar, shine Umayyatu dan Kalafi. Shi Umayyatu dan Kalafi ya nadin angarman doki ya ce akai zai kashe manzon Allah. Ya ci wannan, ya zo daga ana ya tsaya ya ce sai ya kashe manzon Allah. Shi annabin yake so ya fito, annabi ya ce ku ƙyale shi ya zo. An ce shine manzo Allah ya zungure shi takobi, wannan takobin ya zama dalilin mutuwar Umayyatu dan Kalafi sallallahu alaihi wasallam. Neman ladan ubangijin bayi Allah kenan. Wannan fa maulidi kenan yan uwa. In kana neman me maulidi, wannan shine maulidi. Ga yawa kowa kai mai saurare, wannan shi ake kira maulidi, kuma yana zo maka daga taskar maulidi ta zawiyar Tudun Wada cikin birnin Kano. Sai ina halin manzo Allah fa, wa kana ajodan nasi bil khairi, shine mafi kyautar mutane. Ai shi muke ta karanta a barko. Ajodin nas, manzo Allah shine mafi kyautar mutane, ya fi kowa kyauta. A yace ba mun faɗa ga yawa ba, kyauta ta wuce baka aljanna. Shi manzo Allah kyautar aljanna yake bayarwa.
Yace ce ta Abu Hurairah, bawa na aljanna, bawa na aljanna, bawa na aljanna, ya Rasulullahi muna so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda har yanzu kyautar tana nan. Ajodun nas bil khair shine mafi baiwan mutane da alkhairi. Wa kana haya'uhu ashad wa azam min al bikri. Kunyar manzan Allah ta fi tsanani fiye da kunyar amarya sabuwar aure, amarya irin ta da. Kamar yadda muke faɗa kullum mun zo. Dan amaren yanzu sun riga sun kyankyashe. Da amaryar da in za a kai ta kuka take yi. Kunya tana rufe ido sai an yi wani abu buɗe kai. Yanzu kansa a buɗe yake. Ai ba ma kan ba, idan a buɗe yake ne yanzu. Ba na baku labari ba, amarya da aka kai ta irin sababbin unguwannin nan. Wayan sa ta a mota ana zagayawa, to da su iyayen amarya suka zagaya, ai gidan ya bata. Ta da dai kunya ce da ita ko?
Na'am.
To ta yanzu da ta ga za a dawo ba kai ta ba, sai ta leko ta ce ga gidan can. Wai ma za a kai ta. Kaga ta yau ce wannan. To shi manzo Allah amarya irin ta da annabi ya fi ta kunya. Babu wata halittar Allah mai kunya fiye da manzon Allah. Allah ya ba mu jin kunya.
Amin.
Kunya wato ta inda za ka yi abin laifi, abin saƙo shi ne, amma a tsarin addini inna Allah la yastahi min alhaqi. A wajen tambayar ilimi, ka sa akwai wanda ba zai iya ɗaukar littafi je makaranta ba, to wannan ba irin wannan kunya ake nema ba. Wani ba zai iya zuwa majalisi ya zauna cikin almajirai ba, ai shi ga oga, to wannan kunyar girman kai sunanta. Yawa wannan ita ba irin wannan kunyar ba. Da yawa waɗanda ba sa iya zuwa su ɗau littafi su tafi gaban malami, ko kuma ko da ranar sallah an fito ana irin zikirin nan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu akbar, wai wani kunya yake ji, to ba irin wannan kunyar ba. A harkar yada addinin Allah ba maganar aji kunya, dalla dalla ake yi.
Na'am.
Ka gan mu nan dalla dalla muke, ba in aka tara mana mutum 1000 kawai da mun ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kawai ba ma ganin kowa, sai mun isar da saƙon manzon Allah To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kunya a cikin abin da yake saban Allah, annabi baya sabawa Allah, koya mana yake sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi amarya irin ta da jin kunya fi hidriha a cikin ɗakin ta. Wadda sai an yi buɗar kai, ka san da irin angwayen da, wai ba ma da fa mai yawo fa. Da ɗin nan ta shekara 50 da ta wuce.
Na'am.
Ko 40 da ta wuce, in ango aka sai a yi shekara ba a ga sanda zai shiga ɗakin amaryar ba. Cikin dare tsalawa zai zo shiga. Ta asuba fari ya fita fil ya gudu. Amma a yanzu na angon yau, ko ga ɗakin babansa da babansa, shi ma ga nasa, aikin baba daban, aikinsa daban, kowa ya nasa. To saboda haka manzan Allah mai kunya ne. Allah ya azurta mu da kunya.
Amin.
Wa qalat Aisha radiyallahu anha, sai da Aisha tana gaya mana halin manzan Allah, domin ita ce matarsa wadda ya aure ta tana budurwa. Yana daga cikin abin da muka sani asira, duk a cikin matayen manzan Allah babu wadda manzan Allah ya aure ta budurwa sai da Aisha. Aisha kata ce, ita kada ce budurwa.
Na'am.
Amma duk sauran zawarawa ne.
Halal.
Saboda shi rahamatan ne, tunda Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, mawadda lokacin da ake saurayi da budurwa, amma idan mace ta girma to sai dai kuma rahama jin kai. To shi sai yake nabiyur rahmatin ne, duk galibin su zawarawa ne. Sai da Aisha ce budurwa wanda ya ce an nuna mata, sai da Jibril ya zo da surarta, hotonta ya zo ya nuna masa daga alce ce wannan ce matarka. Sai da aka nuna manzon Allah hoton sai da Aisha. Wato ashe masu dalilin auren nan.
Na'am.
Ko wasu yan jarida suna tambaya ta dalilin aure, ina jin NTA ne wasu lokaci.
Na'am.
Na ce ai ana yin dalilin aure domin mun samu sai da Aisha Jibrilu sai da ya zo da manzon Allah hotonta ma.
La ilaha illallah.
Sai da Aisha, manzon Allah yana son sai da Aisha kamar yadda muka faɗa a baya. Kuma sai da Aisha tana da kishi. Dan in manzo Allah yana magana akan Sayyida Khadija, Sayyida Khadija, saboda manzo Allah mai riƙe amana ne.
Na'am.
Ya dinga magana Khadija, Khadija ce wai wa yake magana Khadija, tso bazawara fa ka aure ce ke tsaya. Ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza. Wata rana an dawo daga yaƙin wato Bani Mustaliq. Daga yaƙin Bani Mustaliq sai aka samu wata yar sarki, ita ce Juwairiya, tsaleliyar mace ce.
Na'am.
Kyakkyawa, kuma ga ta zo a cikin fursunonin yaƙi. Allah ya kaddara matar manzo Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi manzo Allah yana son mai kyau ai. Sallallahu alaihi wasallam. Shikenan wannan Juwairiya ta zo ta zauna a ƙofar ɗakin sai da Aisha. Sai da Aisha tana ganin ta ta riya cewa kai, in mai gida fa ya ga wannan za fa ta iya zama kishiya ta. Sai ce ke bawar Allah, me kike nema ne? Ta ce a mai gida nake jira. Me za ki gaya masa? Ta ce a buƙata ne. Ki faɗa in ya zo a gaya masa, ki taki tafi. Ita ko Juwairiya ta makale a gurin. Har manzo Allah ya zo ya same ta, ke ya haka? Ta ce ni yar sarki ce, ban saba da wahala ba ya Rasulullahi.
Gashi na zo a cikin bursunonin yaƙi. Sai ce to muke abin da ya fi komai mata ce ya na ce in yan taken aure kice haka za a yi.
La
Kaga abin da sai da Aisha ta hanga abu ya tabbata. Abu ya tabbata. Sallallahu alaihi wasallam.
sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To sai da Aisha ta ce wallahi ban taba ganin al'auran manzon Allah ba. Jama'a, a ka'idar ilimin addinin musulunci a fiƙihance, ka ga al'auran matarka ba haramun ba ne.
Na'am.
Matarka ta ga al'aurarka ba haramun ba ne. In an zo wannan babu. Amma duk da ba haramun ba ne, sai da Aisha ta ce ba taɓa ganin al'auran manzon Allah ba. Su kan annabawa idan aka ga al'aurar su makancewa ake. Ballantana sai na Rasulullahi. Ai ko lokacin da ya wafati ana cikin maganar kwaɓe manzon Allah za a yi masa wanka a cire kayansa, sai kawai suka ji murya, ashe ta shedan ce. Shedan ya ce ku cire kayansa ku yi masa tsirara. Tuni Hadir Halir sai ya fito da murya yake kau ku cire kayansa, in ku cire kayansa idon ku ya tashi daga aiki.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba a ganin tsaraicin annabawa. To sai da Aisha ta ce ban taɓa ganin tsaraicin manzo Allah ba. Jama'a, kuna ganin karatunmu baya sauri, da so muke da mu gama da littafin nan mu shiga wani. To amma sai nake ganin kaman aikin zai kai mu har ƙarshen wata ba sa'a ba fa. To amma duk aiki ne aiki. Duk cikin aiki ne amma dan sanda ko. To amma duk cikin aiki ne cikin lamarin manzo Allah wannan. Saboda haka sai da Aisha ce ban taɓa ganin al'auran manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ba haramun ba ne, sai dai karhanci. Eh, sai dai karhanci. Sai dai karhanci a ce ka ga al'auran matarka ko ta ga al'aurarka. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shine ma ra'aytu farja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To halin manzon Allah na gaba, wa kana sallallahu alaihi wasallama yamzahu. Manzon Allah yana yin kakaci. Abinda ake kira kakaci, magana ta gaskiya amma ta inda kaman tsokana tsokana kuma gaskiya ne. Ai a baya za ga yaro an ƙaramin yaro sai a ce kai abin da ma ba a yin tuwo a gidanku, in aka yi yau aka yi gobe ba a sakewa sai jibi. Sai ga yaro ya ce ai wallahi ana yi. To ai gaskiya ga masa shine bai gane ba. Ah, to ai akwai wani kakaci da zaka ji da mutum yana tafiya kan keke a ce wili yana juyawa, taya tana juyawa. Wai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. To wannan Allah yana irin wannan. Wata tsohuwa ta zo gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya Rasulullahi mun addu'a shiga aljanna. Ya ce ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Tsohuwa ta shiga aljanna an gama kin yi expire. Ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. Tsohuwa ta je gida ta dinga rusa kuka, ta dinga rusa kuka. Iyalanta suka ce ya ta ce manzo Allah ce ba zai shiga aljanna ba. Ka zo ga manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce a abin da nake nufi za ta shiga aljanna amma ba da sigar tsohuwa ba. Inna an sha'ana hunna insha'a waja'alna hunna abkara urban ataraba. Zaki dawo ya shekara 17 ce. Kaga wannan kakaci ne amma gaskiya ce.
Na'am.
Wata mace ta zo gurin manzo Allah ta ce mijinta ba shi da lafiya. Sai manzo Allah yake cewa idan nan naki, mijin nan naki mai fari a cikin ido, mijin nan naki mai fari a cikin ido. Shikenan wannan mata sai ta koma tana buɗe idon mijinta. Sai ce manzo Allah ne ya ce akwai fari a cikin idon ka. Yace to kin taba ganin mutumin da idonsa ba fari a ciki? Annabi yayi wannan. Wasu mutane raƙuminsu ya ɓata, suka zo ka ja Rasulullahi bai ga raƙumin bai ce a mu ɗan taguwa muka gani.
To.
Ɗan taguwa muka gani. To ɗan da Allah duk raƙumi ba ɗan taguwa ba ne?
Sabuwa.
Yanzu komai girman zakara ba ɗan kaza ba ne?
Ɗanka.
Ai komai girman zakara ɗan kaza ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin irin wannan. Wata rana yana wa sayyidina Anas ma wasa, ya ce kai ma abocin kunnuwa.
Tafa.
Kai ma abocin kunnuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wasan da yake yara akwai wani yaro abokin Anas ne. To yaron yana wasa da ɗan bainu ko ɗan tsuntsu haka kaman gado ko bainu ko ɗan dai tsuntsu haka ko kanari. To tsuntsun nan yaron nan yayi fana yi a cikin ƙaunar tsuntsun nan. Tsuntsun nan sai ya mutu.
La
Da tsuntsu ya mutu, manzo Allah ya zo ya samu wannan yaro dan sai ya bace ce kai dan me kai abokin dan tsuntsu, ina dan tsuntsunka, ina dan tsuntsunka. Shine manzo Allah yake masa wasa. To duk manzo Allah yana yin irin wannan saboda mu'amala na mutane sallallahu alaihi wasallam.
ilaha
Ba sa ka kullum mutum ya zama na ba shi da lokacin walwala ba. Za mu zo inda manzo Allah har tsere yayi da sai da Aisha.
La
Har tsere yayi musabaka gudu. Sai da Aisha tana amarya annabi saboda mu'amala da iyalai. Aisha a zo a yi tsere. Fit ta masa 1-0. Wallahi malam ta tsere masa. Sai da ya bari ta girma ta yi jiki, shekaru sun dan fara girma. Sai ya ce to shekarun baya an yi tsere nawa ma aka tashi? Ce ɗaya ba ko ɗaya.
To.
Ya ce to a sake. Sai aka sake zuba aka hura usar. Annabi ya tsere mata fit ya ce 1-1.
Haka aka tashi. Haka aka tseren 1-1 aka tashi. Wato idan akwai soyayya, shi sa aka ce fankihu ma tsabalakum minan nisa. Gara mu da magana auren ko? Ka zaɓi wadda ta maka mumina kyakkyawa, wadda in za ta baka sha'awa. Idan ka yi mu'amalar wasanni annabi di yayi. Eh, ba sa kai ka zama kunkumadi ba. Eh, kullum ka shigo gida a cikin fuskar shanu, manzo Allah baya haka. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na fata fahimci wannan. Yawa. To halin dai manzo Allah ne. Maulidi jama'a dai maulidi fa ake saurari. Da a maulidi yake. Eh, ya ce yamzahu wala yaqulu illa haqqan. Baya faɗa sai gaskiya. Duk abin da zai faɗa na kakaci, annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗi wani abu ba na kakaci sai abin da yake gaskiya. Wai warri kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tauriya. Tauriya wato wani abu ne kamar na bagarawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tafi a yaƙin Badar ne, sai manzo Allah ya ce shi ma aje a zazzaga a gangano da shi. Sai gamu da wasu kafirai. Ku daga ina? Sai ya ce a mu daga ruwa nan muke, daga ruwa muke. Ai ba zai ci ni ne to ka je kuma yaki ba, ai alharbu kuda. Sai ce aka ce ku daga ina? Ce daga ruwa muke. Wajen Allah min alma'i kullu shay'in hayyin. Kaga daga dan adam daga ruwa yake. Eh, daga ruwa yake. To mutum yakan iya yin tauriya irin wannan. An ce daga cikin jagororin musuluncin nan wani an ce sai ya ce alkur'ani halittar Allah ne, in ba haka ba za a kashe shi. Da ya zo gaban sarkin da yake kisan, sai aka ce magana muke, magana muke, kai Qur'ani halittar Allah ne ko kuwa zancen Allah ne? Kai magana. Sai ce au ni ake ni halittar Allah ne.
Kenan.
Ko kuwa gumi ya ka ce malam ka ba mu fatawa, magana ake alkur'ani halittar Allah, in ya ce ba halittar Allah ba ne kashe shi zai. Sai ce da ya ka ce ya ce ni, kaga wai da shi ake, ni halittar Allah ne, wato yana nufin shi kawai. Sai ya firi ya tafi. Sai manyan azaluman waɗanda suka ji ce idan kai na fa yana nufin fa shi ne fa halittar Allah, bai fa yadda Qur'ani halittar Allah ba ne.
Na'am.
Sai saka ka saki gaita so lokaci. To da yake malamin ya san ilimin tauriya da manzo Allah ya koyar, a ce malam kai muke magana, ya ce an ce ka nuna kanka ka ce kai halittar Allah ne, to ba mu gansa ba, sun muke kai mana magana.
Na'am.
Sai ya ce to ranka ya daɗe, da alƙur'ani da attaura da zabura da injila, duk waɗannan halittar Allah ne. Kaga ya tsunsa kenan. Kaga ya tsunsa kenan, ya tsunsa. Kaga alƙur'ani, attaura, zabura, injila, da Allah ba ya huɗu kenan ba? Sai daga ya huɗu ce waɗannan da halittar Allah ne. Kaga tauriya ce. Annabi ina irin wannan shine abin da malam ya kawo. Ha, ba lokacin ya tafi. La ilaha illallah. Eh, wai warri wala yaqulu illa sidiqan. To bari mu ƙara wannan nukuda ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Iza takallama, idan manzon Allah yana magana, a ɗaraka jula sa'uhu.
Na'am.
Sahabbansa da suke majalisarsa tsit suke yi kansu a ƙasa. Ba gurin hauragiya da hayaniya ba, saboda kaga an zo gurin. Duk mutumin da zai maulidi ya girmama annabi. In fa baka girmama annabi ba za ka samu ɗan abin da ka samu ne, amma sai dai ka ga wasu suna samun daraja annabi da yawa. Da girmama annabi ake samun daraja annabi. Saboda haka yana da kyau guraren maulidai mun faɗa muna sake faɗa. In dai za ka kirawo mutane su yi maulidi, Allah ka samu masu hana surutu kafin ma a zo gurin. Sai abin ka yayi kyau. Amma ana gaya mutane manzo Allah suna hayaniya. Da ta za ku saurara Dangote ya aiko mu. Za a shiru fa mutane za su ji me aka faɗa. Eh? To saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama majalisarsa a ɗaraka jula sa'u, sahabbansa sai su tsid ka annama ala ru'usihim at-tayru. Kai ka ce tsuntsaye ne da aka zo kama su, tarkon tsuntsaye ne akan su, kuma tsuntsayen sun zo za a kama su. Ai mai tarko ba daga kara aka ce ko? Saboda haka wannan ƙalubale ne ga masu zama saboda manzo Allah su zama masu nutsuwa. Mu dai alhamdulillah muna so mu ɗabbaka wannan suna kuma muna ganin albarkarta. Ta yanzu duk gayyatar da ake da jin albarkar da ake ta gani, mu muna ganin wala Allah ma saboda mun ce gurin majalisin mu in ka zo waya ma kashe ta ko sata a salan ka yi shiru, in ka zo gurin makaranta ta kullum ma, ta kullum ma. Saboda haka sahabban manzon Allah suke. Saboda me? Saboda girmamawa.
Allah ya ba mu girma manzon Allah.
Amin.
Wa iza sakata, idan annabi ya shiru kuma aka nemi su ce wani abu, takallamu, sai su yi magana. Za mu tashi akan nukuda ta gaba, haƙuri da mutum da jahili.
Na'am.
Annabi yana haƙuri da jahili, yana haƙuri da mutumin ƙauye ba gidaje wawa, yana haƙuri da ɗan birni jahili wawa, ɗan daba. Annabi dina haƙuri. Za mu ji maganarsa da Ibn al-Ashira. Ibn al-Ashira ba ɗan daba ba ne?
Nan da.
Zuwa yana magana da maza Allah, annabi yana cikin gida yana Muhammadu ka fito. Annabi a gaban sai da ya ce bi isa ibn al-Ashira, tun da irin wannan yan daba. Amma da annabi ya fito ya ce, "Ah, ya Ibn al-Ashira, ya labari?" Sai da Aisha ta ce kana nan fuskar ka daban, amma da ka fita sai ka canja. Ya ce haka ake mu'amala da mutane.
Na'am.
Shi kansa ɗan daban da waye ba wai kullum cewa za ka yi ɗan wuta ba ne. In ka ganshi in baba ya fito ka ce ba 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 ba, a rabu lafiya. Duk annabi ya koyi wannan, yace zai yana haƙuri da mutumin ƙauye da wautarsa, domin albada minal jafa, wanda yake ba ƙauye da yawa bai waye ba sai zo ya dinga abubuwa na wauta. To yana da kaga wannan psychology ne, ya danganta. Shi yasa Sayyidina Umar a cikin wannan ilimi na manzo Allah, wani mutumin ƙauye ya taba zuwa masallacin manzo Allah, ya zo yana ƙwalla ihu a gaban kabarin manzo Allah. Sai Sayyidina Umar ya ce daga ina kake kai? Daga ina kake? Sai ce daga can nesan wani gari nake. Ya ce to kai arziki, wallahi da abin nan Madina kake da na sa an casa ka. Wato ya danganta, ashe hukuncin da ake wanda ya san abu akwai bambanci da wanda bai sani ba. Ya danganta in kai mu'amala sai a tambaya to wannan daga ina yake, ya san dokar ko bai sani ba, wayayye ne ko ba wayayye ba ne. To manzo Allah dina kula da irin wannan. Za mu tashi a gobe insha Allah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
Jama'a, za mu saurara a nan a wannan taska ta maulidi ta yau, sai gobe sai mu ci gaba in Allah ya yarda. Da fatan Allah ya ba mu albarkar manzo Allah.
Sallallahu
Dangane da wanda muke gaisawa da su ko wanda suke ba mu shawara ko mu ba su shawara, lambar wayan mu a buɗe take, saboda manzo Allah za mu samu a karatun gobe yana sauraron duk waɗanda suke da buƙatuwa zuwa gare shi. Yanzu lambar waya ita ce hanyar haɗuwa, saboda da duniya muke magana, musamman yan uwa na Allah masoya manzo Allah. Da muna nesa suna nesa, ba haɗuwa shekara da shekaru, amma yanzu mun zama a guri ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Lambar waya 070 36 23 27 21. Kuma waɗanda suke ba mu gudunmawa ta maulidi a cikin gidauniya, mu ne musu matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Suna da dama, ba sai mun kama sunaye ba, waɗanda suke neman a tura musu akawun ɗin ma daban da kuma wanda suke ɗauka ta ciki suna da ita. Wannan gidauniya ba wai iyaka maulidi ba ne, kafa ta kai dindindin don ciyar da lamarin addinin musulunci gaba, musamman lamarin manzan Allah, dan nan ne faɗari, musamman lamarin manzan Allah. Kuma mun faɗa a jiya, 'yan faira masu arziki ne, 'yan faira ba marowata ba ne, ba a koya mana ruwa ba, saboda jagoranmu mai kyauta ne, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Jagoranmu mai kyauta ne, Shehu Tijani, ɗungurungun babban jagora na ƙarshe manzan Allah mai kyauta ne. Saboda haka wannan gidauniya wallahi ta ɗan uwa ce, ta duk inda ka ji ka kaddara taka ce, don ciyar da addinin musulunci gaba aka fito da ita. Kuma alhamdulillah yanzu mutane suna ta karɓar wannan lambobi na akawun, kuma wasu yowa, wasu kuma sun ɗauka suna turar da sako. Ba za mu manta ba sai mun sake maimaita ainihin shi sunan akawun ɗin, wato gidauniyar yaɗa addinin musulunci da gidauniyar yaɗa addinin musulunci da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine sunan kan akawun ɗin. Kuma bankin shine Jaiz Bank. Lambar akawun ɗin ta wannan gidauniya ta zawiya 000, wato zirirka guda uku kenan, sai 41, sai 21, sai 72, sai 5, wato 000412172 5. Wannan shine lambar account ɗin ta gidauniyar yaɗa addinin musulunci. Ba muna nufin iyaka wai gudunmawar ka ta maulidin manzo Allah ba, amma in iya ita ma ka bayar, to in ka bayar da kai akai shirin maulidin manzo Allah. Daga nan kuma ka iya ba da duk abin da ka so. Akwai tsari na makarantun islamiyya da muke da tafis ga yara nan dubun dubata dare da rana, wanda in ka ce ma yanzu ka turo mana kaman naira miliyan 1000, to kaga ka daɗa faɗaɗawa a ci gaba da gine-ginen zawiya da gine-ginen makarantu da bubbuɗe rassan makarantar Sahibul Faidat Litafizul Qur'an. Saboda haka ya danganta, in Allah ya yarda za mu samu waɗanda suke Dukiyarsu irin ta Sayyidina Usman ce, dukiyarsu irin ta Sayyidina Abubakar ce, dukiyarsu irin ta Abdurrahman bin Auf ce, dukiyarsu irin ta Sayyida Khadija ce. A nan kusa kusa dukiyarsu irin ta su Khalifa Ishaqa Rabi'u ce.
Na'am.
Dan ba mu samu wanda yayi wa Alkur'ani hidima ba a tarihin Najeriya, a tarihin Afirka irin Khalifa Ishaqa Rabi'u. To muna so mu samu kwafi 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 irin sa magadansa. Ga akawun nan mun baku. Kawai ba ma sai mun ji sunanka ba, kuma kana so mu ji sunanka faɗi ma ba laifi ba ne. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
أهلا بشعر الناصري للاج شعر العامري بالعرف شعر الظاهري بكل وصف أكملي.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
أهلا بشعر الهادي لمنهج الرشاد وكائد وهادي إلى الطريق الأمثلي.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
أهلا بشعر سيدي لأحمر وأسودي من هذا سبق سندي يوم اعتزال رسلي.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
وقد كفى كلها أباها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
ويا لها من خطى جوابه في الهدى من ربه سلتوتا واشفع لدينا تقبلي.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
أهلا بشهر المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
وشهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
شهر الذي أسره إلهه واختاره من حبه خيره عند انقضاء الأجل.
تهنئة الربيع بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.